Nanaye yanzu duniya ta
Tanimu.
Hajjaju.
Wai ina Sanusi?
Sunusi. Yawwa, na matuna. Ai cewa yayi idan kin zo ki ajiye masa, in ya dawo zai karɓa. Wallahi na manta, ki haƙuri. Ya ba saƙon ga miki na manta. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah. Hajiya, ko da labari ne?
A'a, ba komai. Je ka kawai, shikenan.
Na me kika ce?
Na ce ka je.
To shikenan.
Na tsince shi ne a waje a cikin leda.
Ba ni kwalban.
Ina so. Ina da itacen turaren da zan zuba a ciki.
Ka.
Ina son shi. Ina da buƙata da shi.
Turaren wuta. Idan na matsa akan cewa sai na karɓi kwalban nan, za ta iya fahimtar cewar da akwai wani abu a ƙasa. Wannan shi ne ƙara tabbatar mani da cewar ta san wani abu game da wannan kwalbar. Akwai babbar alamar tambaya akan Khadija.
Bukar, a halin yanzu fa Bello ya gama ruɗewa. Duk lambobin fa da muke neman Khadija ya riga ya san su. Yanzu haka ASP Muktar bibiyan me yake yi saboda ya san halin da muke ciki. Baka ganin zai haifar mana da matsala?
Nura kenan. Ka yi ƙoƙari ka neman mana lambar Sunusi mijin Khadija. Ina tunanin ta wannan ɓangaren za mu iya samun kuɗaɗen da za mu iya aiwatar da abubuwan da muke so.
Haka ne, zan samu. Amma fa kaka manta, idan muka ci gaba da tunzura Khadija, za ta iya zuwa ta ɗebo mana kuɗi, kuma in dai har kuɗin Sunusi ne, to tabbas za mu samu matsala.
Ka yi tunani, banda Sunusi ba ka da hanyar da za ka iya neman mana kuɗi.
Sai na bincika.
Ka yi hanzari ka binkita sosai.
Wannan haka yake. Ka san a koda yaushe idan ƙwaƙwalwa biyu suka tafi, to an fi a cibin nan abin da ake.
Ka binkita da wuri. Sannan kuma ka bibiyi Bello domin ta wajensa ne za mu iya samun wasu data muhimmai a wajensa.
Wannan shi ne gaskiya. Ai, ƙwaƙwalwa biyu in suka haɗu, tsere suke yi sai an yi kaci.
Saboda yadda aka yi gyaran ma'aikatan nan, wallahi in muka ba mu wasa ba sai mun zo a hannu.
Da Allah. Ah!
Khadija, kin fa fara saka min shakku fa.
Saboda me kace hakan, Bello?
Na ce ki sanar da Sanusi kan abin da ya faru akan waɗanda suka kirawo ki. Amma sai na ji kin yi shiru baki ban amsa ba.
Yin hakan sai ya sa man tambayoyi da yawa a cikin zuciyata. Haka ma a gun 'yan sanda da naje, na sha tambayoyi da dama. Hakan ya sa man shakku a cikin zuciyata, nake tunanin da ke da Sanusi bakin ku ɗaya gun ɓoye Bara'atu.
Haba Bello, sai ka ci wanda bai san halin da na shiga ba? Ba wani abin da na shirya da ni da Sanusi. Yanzu dai abin da ake ciki shine.
Me kuke ciki?
Tsakanin da Sanusi fa kowa na zargin kowa ne. Akan rasa Bara'atun da aka yi.
To kin ga idan haka ne ta zo gidan sauƙi, sai ki zauna da ke da shi ku warware bakin matsala.
Bello kaga wannan fa ba zai yiwu ba.
Saboda me?
Kai ma fa ka san babu wani abin da zan warware tsakanina da Sanusi har sai an gan Bara'atu.
To yanzu ya za a yi maganta? Ke sai ki nemo hanya. Wai to tsaya. Anya kuwa Sanusi da ASP Kutar ne suka haɗa baki wurin yin wannan maganar? Har aka karɓi kuɗi a wurinki domin ki ce ya daina maki maganar waɗannan kuɗin?
Ba wannan ne ya sa ni yin haka ba. Mu bari tukuna idan aka ga in Bara'atu ta bayyana sai mu ci gaba da abin da muke.
Wato Alhaji Sunusi, ko da wasu za su kirawo ka su ce ka ba da kuɗi saboda su saki Bara'atu, ina ganin idan suka kirawo ka, ka ansa musu cewar za ka ba su wannan kuɗin, amma ka kira ni a waya ka sanar da ni.
In amsa musu kuma?
Eh, ka amsa musu.
To shikenan labai.
Kuma na san kana cikin damuwa kamar irin yadda mu kanmu muke cikin damuwa. To wannan ba wani abu ba ne ba, ina fatan za ka yi haƙuri da irin yadda nake matsa maka wajen yawan tuntuɓar ka da nake akan abubuwan da ya ɗan shige mana duhu dangane da wannan bincike da ake kan yi.
Yallaɓai kenan. Wannan na ganin ai ba wai wani abin damuwa ba ne ba. Akan aikinka kake fa. Duk abin da ka ga ya dace ai za ka iya yi. Amma kuma yallaɓai, ina da shawara. Ina ganin yana da kyau a ƙara ƙarfafa bincike akan Bello da kuma ragowar wasu samarinta.
Alhaji Sunusi, wato kana ganin yin hakan zai ƙara sanar da mu wasu abubuwa da suka shiga mana duhu?
Tabbas, ko shakka babu. Yin hakan yana da fa'ida ƙwarai da gaske.
Ba matsala. Yayi.
Ranka ne, wallahi zan gaya ma gaskiya. Gaskiya ne Bara'atu tana so na matuƙar soyayya. Wallahi ba.
Ashe za ka faɗi gaskiya kenan.
Wallahi ranka ne, abin da na sani kenan, muna tare tana so na sosai.
Ka gaya mun gaskiya.
Ranka ne, abin da na sani kenan wallahi. Ba zan ɓoye maka ba.
Bara'atu, ina son kasancewa tare da Khadija.
Gaskiya ne. Ina son ƙawatawa gaskiya. Ko?
Assalamu alaikum. Lala. Ya. Lala, Khadija. Ya gida. Lala ina son.
Fata na a kullum Ubangiji Allah ya sa ta zama matata, uwar 'ya'yana.
Insha Allah za ta zama uwar 'ya'yanka.
To Allah ya yarda.
Wannan dai duk ina jin ku.
Ai to gaskiya ne ai.
Bara'atu? Bawan Allah nan fa ke yake jira.
Kin sani ni ba na son takura ne wallahi.
Dan Allah ki je ki gan shi.
Minti.
Okay.
Shikenan sai kin dawo.
Kin san wani abu ne?
Yawwa, Bara'atu. Ya aiki?
Lafiya lau.
Na zo ne akan maganar da muke da ke.
Kaga, yanzu gaskiya ba ni da lokaci. Ka san mun fara jarabawa.
Haba Baratu. Wai a duk lokacin da zo maki magana sai ki ce kaza, gobe ki ce kaza.
Ni na kawo ka?
A'a, ni na kawo kaina.
To kuma sannan za ka gaya wannan magana? Kaga, za ka iya faɗan duk maganganun da za ka faɗa a minti 10?
To alhamdulillah, in dai har zaki bani minti 10, ni kuma zan faɗa abin da zan faɗa.
Idan za ka iya faɗa, ka saita agogonka, minti 10 na baka. Duk maganganun da za ka faɗa sai ka faɗa, ina sauraron ka.
To lafiya. Kin gani ko? Baratu, na zo ne akan buƙata ta da mai aurenki. Ya kamata ki amsa mana.
Ina sauraron ka.
To shikenan. Ba wani abu ba ne ba a zuciyata. Illa na ce miki ina son ki.
Ina son ki. Ita ce kalmar kenan, shikenan dama?
Ba shikenan ba, in kin amince sai mu yi aure.
Aure.
Aure mana.
Kawai daga ina son ki sai kuma aure?
Ce buƙata.
Gaskiya to yanzu shi sa na ce maka maganar mu za ta ɗau lokaci da yawa. Har kuma ina tare da mutane. Amma ka bari next time sai mu haɗu mai magana, saboda maganar mu akwai abubuwa a cikinta.
To shikenan. Allah sa hakan zai fi.
Hakan shine kawai. Ma haɗu next time.
Na gode.
Kar ka damu fa.
Na gode. Na gode. Ranka ne, ko da na samu labarin ba a ganta ba, shi ne raina ya ɓaci.
Malam Shamsu, wato dan kana son yarinya ka ganta da wani, saboda kishi shine ka ɓoye ta kenan.
A'a ranka ne, wallahi ban ɓoye ta ba. Ba ni na ɓoye ta ba wallahi.
Ina nufin ka je ka ɓoye ta ne da sharaɗin za ku je ku yi aure kenan.
Ranka ne, wallahi ban yi tunanin haka ba, ban taɓa tunanin haka a cikin zuciyata.
To me ya kai ka yin takun saƙa da abokin karawarka?
Ranka ne, na yi ne saboda dan karan kaina. To amma shi Nura waye bai san shi ba? Ai kowa ya san Nura a cikin makarantar da cikin garin nan. Kowa ya san shi.
Shikenan. Na ji jawabin.
Khadija, ƙawarki tana nema ta sanya mu a cikin ukuba da bala'i.
Me yasa kake irin waɗannan furucin? Kai da ya kamata da ni da kai mu haɗa, mu sa cigiyar wannan yarinyar? Kuma kake mata irin waɗannan furucin a kanta?
Saboda lokacin da za ta zo gidan nan kowa ya san cewa nan za ta zo. Da akwai wata gudunmawa da zan iya bayarwa, ‘yar ƙarfina da dukiyata a gano ta. Kin sani ke da kanki da na bayar, zan iya bayarwa.
Ya maganar kwalban nan?
Zancen kwalba da kike yi, inda za ki iya aida ta shi an wuce wajen.
Da na san akwai abin da za ka yi da ita ta fi nawa muhimmanci, da na kawo maka ita.
Da baki ɗaya ban fahimce ki.
Cewa ne, idan muhimmancin kwalban nan ta fi nawa, sai in ɗauka in baka, ni sai na haƙura.
Ba ina san ma ba za ki iya bayarwa ba ina.
Baka ma damu da shi ba kenan. Tunda baka damu da shi ba, bari in je in zuba turaren wuta a ciki.
Mama, ya jikin?
Sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa.
Ah.
Ina fatan dai kina bin ƙa'idojin da likita ya shimfiɗa miki.
Wallahi ina sha, kai da ba dan ma ana shan maganin ba ana bin ƙa'idojin likita, ai da abin ba ma haka ba.
Ah, to dama cewa ne bari in zo in duba jikin naki kuma in sake yi miki nasiha cewa ki kwantar da hankalinki, ki daina sa wannan abin a ranki na damunki, saboda kamar yadda kika sani abokan aikina suna nan suna ta iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun gano inda yarinyar nan ta shiga. Sai dai ban sani ba ko saura ya rage kwana 3 kafin faruwar wannan abun ta sanar da ke irin unguwannin da ta je a wannan ɗan tsukun lokacin?
Eh, ta je gurin 'yan uwan babanta ne, sai kuma gidan su Khadija da ta je.
To ko suna da wata irin matsala ne dangin baban nata?
Su da wani saɓani.
Kuma a ɗan wannan lokacin bata sanar da ke cewar akwai wani abu da yake damunta ba haka?
Wallahi bata gaya min ba, illa dai wannan kawai maganar aikin da suke nema.
Ok, Bello ko?
Eh.
Ok.
Yallaɓai, ban san komai ba dangane da batun Bara'atu.
Menene alaƙarka da Bara'atu kafin a neme ta a rasa?
Bayan rayuwar makaranta da muka yi, ba mu da wata alaƙa sai dai jifa-jifa, amma mukan yi waya.
Me kuke kullawa tsakanin kai da ita?
Babu komai sai dai gaisuwa.
Baka tunanin mutane suna zargin ka da kana shigar da ita cikin wasu mu'amalolinka wanda ba su dace ba?
Mutane ba sa taɓa wa kansu adalci. Kawai sukan yi zargi ne da abin da ba su sani ba. Bara'atu ta kasance mai yawan karatun littattafai. Takan karɓi littafi a wurina, ni ma nakan karɓa a wurinta. Iyakacin kawai abin da na sani kenan.
Idan aka lissafa samarin Bara'atu, kana ɗaya daga ciki. Ta nuna ba ta da ra'ayinka, kai kuma ka matsanta sai ka yi mu'amala da ita. Kuma amma kai ka ce mun gaisawa kaɗai kuke yi.
Bello, Har yanzu fa Bara'atu ta ƙi gano.
Na'am abokina. Wallahi, ni wannan al'amari har ya fara bani tsoro. Anya ko Bara'atu tana raye?
Na ji kana cewa a baya, ƙila masu garkuwa da mutane su suka yi garkuwa da ita don su karɓi kuɗi. Anya kana ganin ba haka ba ne kuwa?
Haka ne. To amma abin da ke faruwa shine har yanzu babu motsin sa.
Kuma haka ne. Amma ya kamata ka dinga ja baya da Bara'atu saboda gujewar matsala.
Ina yi abokina, ina ƙoƙarin yin haka.
Kaga wata mota ce inda ta yi fakin a bakin hanya?
Eh, mai tuntun can ko? Duk ta ƙare waccan motar polis ne. Saboda a yanzu duk wani motsi nawa bibiya ta suke.
Mutanen nan fa ba su da tabbas. Sun iya kurɗawa gabas da yamma, kudu da arewa don su ga sun ciwo burinsu abin da suke so.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan kere na yawo fa, zabo na yawo.
Za a haɗe. Ka san abin da ya fi damuna yanzu?
A'a.
Khadija da Sanusi ban yarda da su ba. Kuma kai kanka abokina ina tunanin akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin zuciyarka.
Yanzu ba shi ba ne abin yi. Mu tsira daga wannan zargin. Tashi mu.
Ya kamata fa mu yi taka tsantsan saboda ka ga Nura yana hannun 'yan sanda. Ba ka tsoron ya shigar da mun bincike bincike cikin wannan lamari?
Ka bari dai. Ni na riga na san Nura in dai ya iya Allahnsa zai fita.
To ya kake gani, za mu iya neman Sunusi mu samu kuɗi a hannunsa?
Kai, mu bari dai Nura ya fito. Domin shi ne zai tabbatar da cewar zai ba mu labarin kuɗin da Sunusi suka kawo da shi da Hadiza.
To idan har haka ne, saboda ni tsoron da nake kar ya shigar da mu cikin ɓatan wannan yarinyar Bara'atu. Saboda ka ga ba mu san komai a kai ba.
To wani dalili? Ba abin da zai samu a ciki. Muna da wata alaƙa da Bara'atu ne? Sai dai kawai mu ringa yin taka tsantsan don gudun kada ya zirma mu a ciki.
Ranar farko rana ce ta nadama ga wasu, ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu, ranar farko ranar da na sani ga wasu, ranar farko ranar jin kunya ga wasu, ranar farko ranar tonon silili ga wasu. Komai za ka yi sai kai duddubawa ka gani. Aikata kairi ko bajima na san za ka gani.
Hello Khadija.
Kai sharri ba makawa.
Nura fa yana hannun 'yan sanda.
Ka ji abin da na faɗa maka. Ba wai ina tunanin Nura ko da hannunsa a ciki ba ne.
Shi yasa duk bayan lokuta yake tambaya ta me yake faruwa. Ashe da akwai wani abu a ƙasa.
Bayan Nura, akwai wani abin da ya sa nake ta damuwa da shi yanzu. Bayan da muka yi magana ne da kai. A kan Sanusi ne, ina zargin wani abu a kansa.
Da wace hujja?
Bari dai kawai, ina tabbatarwa idan haka ne, wallahi, wallahi akwai tashin hankali tsakanina da shi.
Tashin hankali wani iri?
Kai dai bari kawai. Allah ya sa ba abin da nake zargi ba ne.
Kin ga Khadija, kar ki ɓoye man, ki faɗa min kawai.
Kar ka samu damuwa, kai haƙuri. Zuwa wani lokaci.
Khadija, kadda ya zargin ki da nake yi da Sanusi ya tabbata fa.
To, haka zaka ce min?
Kin ki faɗa man abin da Sanusi yake nufi. Kin ga, ki faɗa man, zan riƙe maki sirri.
Ina kan ne wallahi na da mantuwa. Allah ya min da larura. In dai mantuwa ne to ni Allah ya min larura mantuwa.
Ko za ka iya gaya min yadda girman jakar yake?
Yanda kuke nuna damuwa akan wannan lamari, sai a zargi akwai masaniyar ku akai.
Na faɗa maka babu wani soyayya da za ta shiga tsakanina da kai.
Ni na ɗaukan ma alƙawari, kar ka ji komai, ka faɗa min duk wani ɓoyayyen abu da ka sani.
Abin da ya Bara'atu ai shi yayi Nura.
Da ba don mahaifiyata ba ko? Wallahi da tuni an yi an gama.
Anya ku kina tunanin za su iya bayar da belinsa?
Zai iya yiwuwa Khadija ta san wani abu dangane da kwalbar lemon nan. Ashe kenan da ni na sha da zai iya zame min wata matsala daban.
To, kwalban lemon nan ta zame min garkuwa. Sunusi ya ke ya tambayi maganar kuɗinsa.
To kai me ya kai ka bi ta ƙofar gidan Khadija alhalin kuma ana zargin Bara'atu ta shiga?
Babu wata alaƙa tsakanina da ita, amma dai akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Khadija, haka suke.
Ka ji ɗan iska, sai da ya bari mun shiga cikin wannan halin sana zai biya mana buƙatar mu.
Bello, ba abin da zan iya faɗa, sai dai Bara'atu.
Ba ki gani cikin irin halin da muke? Kuma kike nema ki sake sanya mu a cikin wani na daban?
Sanusi, ina Bara'atu?